Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 28. Sai da ya matsa ta san ransa kamin ya sake ta. Lokacin ta yi kuka har ta gode ma Allah. Ga wani tsoro da ke ƙara wanzuwa a cikin zuciyarta. Tana tsoron kada a zo wata rana Hamma Muzaffar ya yaga mata mutuncinta. Idan ta tuna da haka, haka yake ƙara saka ta kuka da ƙara da na saninta na biyo shi da ta garin nan babu dangin iya babu na baba. Sakinta kawai ba dan ya wani rage abin da yake ji ba, sai ma ƙara tsunduma kansa ya daga ciki. Ba kuma yasa sakinta ba sai dan bai da niyyar cika burin shi a yanzu a kanta. Ya san ko da ya ci gaba da yi, komai zai iya faruwa. Everything from this tiny little baby is hot sweet. It hot sweet, swag like lollipop, everything from her is soft. Ya faɗa yana tuna taushin da ke kan lips ɗinta da santsi da ke gare shi. Ga wani taste mai galmi-galmi da yake yi. Akwai wani abu guda da duk ya fi tafiya da shi, soft ɗinsa, santsinsa na kashe mishi duk wani laka na gaba da ke jikin shi. Musfi, what is wrong with you ne? Do you know what you are saying? You said everything from her is sweet and soft. Shin is that girl Mufi? Is that girl Mufi fa? Did I call name? Did I mention something like Mufi? So leave my life alone. Wanka yi, but tunanin na addabar brain ɗinsa. Duk da this one is not the first. Second and third da yake wannan hali na tunani. Ta yaya ya ji haka a matsayin ɗaukar fansa da zai yi da tsantsar sha'awarta da yake. His Excellency ya rame ga takaliyun jama'a da ga ɗaya matsalar da ke damunsa sosai, haka ya saka ma zuciyarsa damuwa. Ya ɗauki komai ya ɗaura wa kansa. A duk lokacin da ya tuna da yadda Aisha ta bar gida ko ya ce aka tafi da ita, ba ta da maraba da gawa. Kowane hali take yanzu, ko ta mutu ko tana raye, me zai ce wa mai gidanta da ya dame shi a yanzu? Ya cika alƙawarin da ya ɗauka? Tambayoyin da yake jero wa kansa cike da tarin nadamar abin da ya aikata. Idan ya tuna da abin da yakan ji ya tsani kansa gabaki ɗaya. Wannan kenan. To bayan kwana 2, misalin ƙarfe 10 na dare, kwance yake saman gado, hannunsa a sarƙafe a ƙirjinsa, idon sakar kan laptop ɗin da ke gabansa. Yadda ta komi a tsanake yake kallo, tun yadda take gyara gashin kanta, wanda tana yi tana turo baki, daga ƙarshe ma haka ta tura shi cikin sleeping cap pop ɗinta. Sannan ta saka after work baby doll and tongue set nightie wadda ta bi lafiyar jikinta. Ta kai mata har wuraren ƙauranta, duk da dai har kana iya hango surar jikinta daga cikin kayan. Kamar da aka faɗa ma yana kallon ta a cikin CCTV camera. Yasa duk za ta yi waya sai ta saka hijab, ta ɗauko wayar, sai ta ɗauko wayar ta shige cikin blanket ta fara wayar ta a hankali kwance, ko kuma ta shige toilet, musamman da rana. Yau haka ta kasance, wayar ta ɗauko ta shige cikin blanket ta kunna wayar, ya daidai da shigowar kiran F. Cikin wayar ba tare da komi ba ta ɗauki wayar suka shiga yin firar soyayya da ke ƙara sanya Mafi da shauƙin sonsa wanda ke batun halaka ta. Take mancewa ce ita a lokacin take mance igiya uku kuma da ke kanta. Kalanta yake ta cikin laptop ɗinsa da take rolling cikin bargon. Sosai yake mamaki da ko da rana za ta shige cikin blanket tana wannan juyi. Sai da kwata-kwata bai kawo komi a ransa ba. Wannan kenan. Kukan ƙofar da ta ji ne wanda ya da jirkitawa ta, wanda ba don shi ba da ba yadda za a yi ta ji karan buɗe ƙofar ba. Da sauri ta kada wayar bayan gado, zuciyarta tana buga da sauri don ta sadakar da ya kama ta. In dan jin kukan faduwar abu, sai da kwata-kwata bai ɗauki hakan da muhimmanci ba. Gefen Faruk sai ya ɗauka bacci ne ɗauke ta lokacin da ya ta maimaita "Hello, hello". Daga baya ya datse kiran, bai attempting din kiran ƙara kira ba. Dunkulewa ta cikin bargo tana mai faduwar gaba don ta riga da ta tsure. Nan take zufa ta wanke mata fuska. Hannunsa ya janye bargo ya burkito ta jikinsa, wanda ya gab da kusan sakin fitsarinsa tsabar firgicin da take ciki. Wayar da ke hannunsa ya kunna ya haska fuskar ta da ta yi jagab da gumi. Idanun nan a kulle gam. Taɓe baki ya kashe wayar, hannunsa da ya kai saitin mararta ya sa ba tare da sanin komai ba. Dama cike take tab da fitsari, sai ta sakar masa abinsa. Ji kake jagab ya jiƙe, haka ita ma sai faman mayar da numfashi take. Rasa ta inda fitsari ke fitowa yake, shi dai jin sa kawai yayi litsim da ruwa. Wiki wiki ta da idanu cikin zuciyarta tana sallallami. Don dai ta bata san lokacin da ta yi fitsarin ba, sai ji ta yana fito mata. Wayar dumlight da ke gefen sai saka hannu ya kunna, nan take inda suke kwanciya haskake da wuta, wanda ya saka Mafi saurin kawar da kanta gefe. Hasashen da yake ya zamo gaskiya, wato dai fitsari ne ta masa duk cikin tsabar tsanarsa. Amma yana mamakin kansa da bai iya mata komi ba. Ta yi masa abu bai mata komi ba, haka zalika ta wanke masa jiki da jini bai mata komi ba. Sannan yanzu fitsari, nan gaba me za ta yi masa kuma? Kashi. Ni da yake so ya taking hash akan ta kasawa, haka yasa ya zare daga jikinsa ya duro daga saman bed ɗin ya bar ɗakin.
Wannan nauyi ajiyar zuciya ta sauke ganin har ya fita bai mata komai ba. Gefen zuciyarta na mata daɗin fitsarin da ta yi masa, duk da ba tare da sanin da ta yi haka ɗin ba, amma har cikin zuciyarta ta ji shiga. Wanka ta canza kaya haɗe da canza bedsheet ɗin, ta saka ma wurin ruwa, ta kwance ta cike da nishaɗi. Cewa ta bakanta masa. Direct toilet ta wuce ya sakarwa kansa shower. Ya jima sosai a cikin toilet ɗin kamin ya fito ya saka wasu kayan baccin ya kwanta. Sai ta fito daga gidansa da gidan ƙawarta Aisha ta wuce. Duk yadda Aisha ta so fitilan ta sanar da ita me yasa take kuka, fitar ƙin sanar mata ta. Daga ƙarshe ma tiket ta sa aka siyo mata a wannan ranar ta bar Canada sai Nigeria. Ko da ta zo gida, momin ta wato Hajiya Farida na tare da Umar suna magana. Gado da ke tare da momi ne sa ta sauran jin tsaki ta fasa shiga falo ɗin, ta juya za ta shiga ɗakin ta. Sai ga cibis da abbanta wanda shigowarsa kenan, nan take ta faɗa jikinsa ta saki wani ɗan marayan kuka. Kasa ce mata ta yi shiru yayi ya shiga shafa mata baya, don shi ma karan kansa yana cikin halin damuwa, yana cikin tashin hankali na rayuwa, yana buƙatar mai lallashinsa. Sai dai kashi Allah bai haɗa shi da matar da ke nuna damuwarta a gare shi ba. Abin da ta sa wa kanta sai son mulkin dukiya da izza da nuna takama. Kwanciyarta a jikin mahaifinta ya rage mata damuwar da take ciki, ta fara rage sautin kukanta cike da tashin hankali. Hajiya Farida ta taso ta bar Umar zaune wanda ko a jikinsa. Tana faɗin, "Lafiya kuwa baby, me yake damun ki?" Ta faɗa tana ciro Iftinan daga jikin His Excellency. Bai jira mai Iftinan za ta ce bayan nufi ɗakinsa. Hajiya Farida ta ja Iftinan ɗakin ta, sai da ta bata ruwa ta sha kamun ta umarce ta da cewa ta faɗa mata abin da ke damunta. Ba tare da komai ba ta kwashe komai ta faɗa mata abin da take so. Sai dai ta ce saurayin da take so shi kuma baya son ta. Bata faɗi wani tarayya da ya shiga tsakaninsu ba. Siririn tsaki Hajiya Farida ta ji haɗe da cire medical specs ɗin da ke sanye a idanunta ta ce, "Da kyan halittar ki da nasabar kike tsayawa kina kuka a banza? Who is he? Dan gidan wane ne? Wane ne uban sa faɗin duniya?" Hajiya Farida ta faɗa cike da gatse da takama da isa. Gyara zaman ta tana fuskantar ta wadda ta kafe ta da idanu tana jiran jin me Iftinan ɗin za ta ce. He is someone in the world. He came from Maitama family. His father name is Abdullahi Bugama and his name is Muhammad Muzaffar Maitama. Do you know another explanation? I know with this you know what I mean. Wani irin buga zuciya Hajiya Farida ta yi wadda ta rasa ma'anar jinsa. Wane ne bai san zuri'ar Maitama ba? Duk da mijinta ke president, ta san ba zai kara da Abdullahi wurin dukiya ba. Baya haka shi ma karan kansa yaron abu ne a duniya. Kuma tana da tarihin gidan, ta san duk wani mai yuzin Maitama shahararre ne tun daga doctor ɗinsu masu aikin gwamnati. Wani abu ta ji ya tsarga mata, nan take zuciya ta raya mata wani abu. Ta ji tana son ɗiyarta ta kasance a cikin Maitama family. Riƙo hannun Iftinan ta saka cikin nata. "Kada ki damu baby, zan faɗa ma abban ku insha Allah sai kun yi aure, sai kin kasance ɗaya daga cikin su." Nan fa momin Farida ta yi ta kwantar ma da Iftinan hankali. Momi Farida ta yi ta kwantar ma da Iftinan hankali. Har ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi, duk da har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Zaune yake sama cushion sanye cikin riga mara hannu red haɗe da tricotar blue black. Kunnen sa sarƙafa da phone. "Kana ji na Sadauki?" Maganar ta ratsa dodon kunnensa. "Kana ji na Sadauki?" Maganar ta ratsa dodon kunnensa. Amma ta faɗa. "Ina jin ki." "Ka ga Sajida ta haihu kuma ka ce admission ɗin nata bai fito ba. Ka turo ta gida cikin weekend nan ta ga yan uwanta, in yaso sai idan ka zo sai ku dawo tare." Shiru ya kamar bai ji me ta ce ba. Sai ta ƙara cewa, "Wani baka ji abin da nake cewa ne?" Ina ji Ammi, za ta zo," ya faɗa a taƙaice. "Yauwa yayi, Allah ya muku albarka, ya azurta ku da zuriya ɗaya ba." Can ciki kamar bai magana ba, kawai dai lips ɗinsa sun motsa ne, but ban ji me ce ba. Sun ɗauki lokaci suna waya kamun suka yi sallama. Kiran sallah azhar ɗin da ake ne saka shiga toilet ɗin da ke falon ya ɗauro alwala ya wuce masjid. Wani abu da zai haɗa mata ya gama, sai dai kwata-kwata bai faɗa mata tafiyar ba, don tunda ta masa fitsari ba su ƙara haɗuwa ba. Wani abu da yake ɗawainiya da shi a kwanan nan ya haddasa masa shiga cikin yanayi wanda ya bar ma kansa. Yau ta kama Friday ne, yau kuma jirgin su Mufi zai tashi daga Canada zuwa Niger. Direct zai kuma sauka airport ɗin Sokoto. Zai tashi ne ƙarfe 3 na rana. Zuwa yanzu 5 ta gota. Sai yake cikin please full zip jacket mara hannu haɗe da tricotar wando. Fuskar sanye cikin spare baki. Yana tafiya yana saka Rolex wristwatch a hannunsa da ke makale. Wani diamond ring da ke sarƙafa a yatsansa na ƙarshe, wato ƙaramin yatsansa. Ya nufi ɗakin ta inda ya da lokacin da ta fito daga wanka. Tsaro da towel fari kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, kwata-kwata bata lura da shi ba. Sai da har ta kai wurin mirror da ke ɗakin ta ga mutum ya fito ya folding hannuwansa ya zuba mata na mujiya ko kifta baya kamar wanda ya samu TV. Abinka da mai tsoro ta cire ta buga ta cire ta buga ihu ta juya za ta bar wurin da gudu cikin rashin sa abinka da wanda ke sanye da bathroom slippers ta yi luwaɗe da buga hannunta da shoe glass. Ta rintse idanunta don ita ta riga ta sadakar.
Ta kai ƙasa ma. Cikin azama ya jawo ta gabaki ɗaya ta faɗo jikinsa, gaba ɗaya suka zube saman gado, wanda ya zamo yana ƙasa tana samansa. Gabaki ɗaya hannunsa biyu ya sa ya zagayo ƙunƙurinta. Wannan ne ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji bata kai ƙasa ba. Sai dai bata so a ce ta kai ƙasa da wanda ya taimake ta, so a ce ta kai ƙasa da wanda ya taimake ta din ya taimake ta. Don ita duk wani abu da ya dangance shi bata so. Bata kwana, bata ƙaunarsa. Jikinta da komai nata yanzu na Faruk ne bayan Ammi da Dad. Mami Hindu da Abi, babu abin da take kwana sama da Faruk, tana son sa kamar ranta. A taƙaice ta fi son sama da kanta. Kallon gashin girarta da ya kusa haɗewa da ya yi jagab da ruwa, haka ma zarazan eyelid ɗinta da eyelashes ɗinta masu jiƙe sun yi ja, sun yi zar, sun yi kyawu na ɗaukar hankali. Nan take ji wani abu, bai san lokacin da ya kai hannun sama lips ɗinta ba ya shiga zagaye da shi ba, wanda mai da Mufi cikin hankalinta da guntun tunanin da ta shiga. So take ta raba jikinta da nashi, amma da yadda ta so ta ƙwace jikinta da nashi ta kasa, dan ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Rantsa idanunta ta yi gam wurin wani tururin baƙin ciki na ƙara wanzuwa a birnin zuciyarta, haushi da tsanansa na ƙara ninkuwa a birnin zuciyarta. Wanda son wani ya riga da ya mata mugun kamu, ya mata mugun illa, ba ta ganin kowa sai shi. Hannunsa ya kai kan kirjinta, wanda ya sa ta saurin sakin kuka mai tsuma rai. Sai da ya luguda ta sarransa kamin ya sake ta da mai da numfashi, wanda zuwa lokacin fuskar Mufi ta yi jakab da hawaye, har wani jaja-jaja yelo yelo take yi. Sai da ya daidaita natsuwarta ya ce ya bata minti 10 kacal ta shirya ta cin masa a falo ya fita. Da farko ta ce ba za ta shirya ba, ta tuna da abin da ya faru few minutes ago. Dole ta tashi ta sanya wata Arabian gown, ta rolling kanta da veil, ta fice jikinta ta fito. Ko da ta fito yana waya, tuna da wani abu ya sa ta saurin koma inda ya fito din. Bata jima ba ta dawo. Ko da ta dawo ya kare waya, yana tsaye yayi folding hannuwansa, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya gaba without saying a word. Tana gana haka ta biyo shi a baya, yana gaba tana bin bayansa. Mota uku ne jere, mota ɗaya suka shiga tare da shi suka kama hanyar airport. Hannunta da ke saman cinyarta ya janyo saka a cikin nashi, wanda ya sa ta kallon shi. Haka shi ma zalika wani kallo ya mata wanda ya sa ta saurin sauke kanta gefe. Yadda yake murza yatsun hannun nata kaɗai zai nuna maka yana jin daɗin kasancewa da ita a lokacin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.